Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya amince da sake fasalin fannin mai da iskar gas. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sace 'yan gudun hijira a Najeriya. Al'ummar Fulani a Plateau sun yi kira da kakkausar murya akan abu kadin kashe musu yaro da satar shanu da aka yi. A labarin ƙetare kuwa, Amurka ta zargi 'yan Huti da kashe mutane biyu a harin tekun Aden. Sai kuma a fagen wasanni, inda Manchester City da Real Madrid suka bi sahun PSG da Bayern Munich wajen kaiwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin zakarun Turai. Ya kusa wucewa. To, kanin labaran kenan, yanzu ga cikakkun su, mai karatu Suleiman Hassan. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya rattaba hannu kan dokar sake fasalin man fetur da iskar gas domin ya sanya Najeriya a matsayin ƙasa da aka fi son zuba jari a ɓangaren mai da iskar gas a nahiyar Afirka. Wata sanarwa da mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ya fitar, ta ce an tsara da kuma sauya manufofin ne tare da haɗin gwiwar manyan ma'aikatu da hukumomi kamar su ma'aikatar shari'a ta ƙasa da ma'aikatar kuɗi ta tarayya da kuma ma'aikatar man fetur ta Najeriya. Kazalika an samu haɗin gwiwar ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare da tattalin arziki ta tarayya da kuma ma'aikatar tattara kuɗaɗen shiga ta ƙasa haɗa da hukumar kula da harkokin man fetur ta Najeriya. An yi gyare-gyaren ne domin ƙara haɓaka tattalin arzikin Najeriya da kuma ƙara ƙarfin shi a kasuwar mai da iskar gas ta duniya. Ya ce ma'aikatar yaɗa labarai ta tarayya da wayar da kan jama'a ta ƙasa za ta sanar da cikakkun bayanai a hukumance, wadda zai nuna wani gagarumin mataki na samun ci gaba mai inganci a ɓangaren mai da iskar gas a Najeriya. Ya ce mai baiwa shugaban ƙasa shawara na musamman kan harkokin makamashi zai ci gaba da haɗa kai da duk masu ruwa da tsaki da aka ambata akan yadda ake aiwatar da waɗannan umarni, tare da jaddada ƙudurin gwamnatinsa na samar da ci gaba mai ɗorewa da ci gaba a masana'antar mai da makamashi. A ranar Laraba 6 ga watan Maris ɗinnan na shekarar 2024 da muke ciki, 'yan majalisar wakilai sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ƙara albashin ma'aikata a yayin da matsalar tattalin arziki ke ƙara tsananta a Najeriya. A lokacin da take bayyana damuwarta kan hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya, majalisar wakilai ta yi kira da a biya ma'aikatan Najeriya albashin naira 100,000 a duk wata. 'Yan majalisar a ranar Laraba yayin zaman majalisar sun yi nuni da cewa babu wani ma'aikaci da zai iya rayuwa a Najeriya da albashi ƙasa da naira 100,000 duk wata a halin da ake ciki. Yayin da hauhawar farashin kayayyaki ke ƙara tsananta, majalisar ta kuma umarci kwamitocin ƙwadago da samar da ayyukan yi na kuɗi da tsare-tsare da su tabbatar da hanyoyin biyan albashin ma'aikatan Najeriya a farashin da ya yi daidai da yanayin tattalin arziki da ake ciki. Wannan mataki dai ya biyo bayan amincewa ne da wani ƙuduri da 'yan majalisa 40 suka ɗauki nauyi, a cewar wata majiya. Da yake jagorantar muhawara kan ƙudurin, mataimakin shugaban marasa rinjaye na majalisar Aliyu Madaki ya ce hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar nan ya sa talakawan Najeriya cikin wahala, inda ya yi nuni da cewa biyan buƙatun yau da kullun da suka hada da abinci, ruwan sha, muhalli, ilimi, kiwon lafiya, sufuri, tufafi Da sauransu na neman gagarar talakan Najeriya. To daga Majalisar Wakilan Najeriya sai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da sace 'yan gudun hijira masu yawa a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Rahotanni sun bayyana cewa aƙalla 'yan gudun hijira 200 ne da galibinsu mata da ƙananan yara da 'yan mata mayaƙan Boko Haram suka yi garkuwa da su a ƙarshen mako, ko da yake har yanzu a hukumance ba a tabbatar da adadin mutanen ba. Mayakan sun saki wasu tsaffin mata da ƙananan yara 'yan ƙasa da shekaru 10 cikin waɗanda suka kama. Cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Laraba, Majalisar Ɗinkin Duniyar ta bakin mai tsara ayyukan jin kai a Najeriya, Muhammad Malik Fall, ya ce sace mutanen masu yawa tunatarwa ce akan cewa mata da 'yan mata na daga cikin mutanen da ke cikin hatsarin wato harin mayaƙan Boko Haram a yankin arewa maso gabashin Najeriya. Ya ƙara da cewa lamarin ya faru ne a makon da ya gabata a lokacin da 'yan gudun hijirar suka tafi neman itacen girki. A yayin da yake jajanta wa iyalan 'yan uwan waɗanda lamarin ya shafa, Malik Fall ya buƙaci hukumomi da su samar wa mazauna sansanonin gudun hijira sana'o'i da ayyukan yi domin rage hatsari da suke ciki. An gano mutane 300 da ke tsare a gidajen yari ba tare da shaidar sun aikata laifi ba a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. An rawaito cewa wasu daga cikin tsararrun sun shafe shekaru a gidajen yarin, amma babu shaidar da ke nuna an taɓa kai su kotu ko kan laifin da ake zargin su. Kwamitin lauyoyin da shugaban 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun ya kafa ne ya gano tsararrun 300 a gidajen yarin Kano waɗanda babu bayanan laifukan da ake zargin su da aikatawa. Kwamitin lauyoyin ya gano haka ne a lokacin ziyarar bazata da ya kai wa gidajen yarin da ke jihar Kano a ranar Laraba. Kwamitin a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Hussaini Gumel na da alhakin bincike kan tauye hakkin tsararru a gidajen yari. Gumel ya bayyana cewa aikin kwamitin ya ƙunshi ganowa da kuma ɗaukar bayanan tauye hakki a gidajen yari da kuma miƙa su ga hukumomin da ya dace domin ɗaukar matakai. Wani jami'i ya shaidawa kwamitin cewa akasarinsu tun kafin a kawo su babu kundin abin da ake zargin sun aikata, yana mai cewa wasunsu kuma babu takamaiman kotun da za a iya kai su, a inda ya ce wasu kuma babu shaida akan wato babu shaida a kansa a kotu, amma duk da haka sun shafe shekaru a tsare a gidajen yarin. Daga ƙarshe kwamitin ya yaba wa tsararrun ko kuma ya tabbatar wa tsararrun tabbacin samun adalci nan gaba ba da daɗewa ba. Ƙungiyar masu manyan motocin dakon kaya ta Najeriya, wato NATO a turanci a taƙaice, ta ce daga yanzu ba za ta sake zuba ido tana bari mutane suna tare motocinsu ɗauke da kaya suna daka musu wawa ba. Shugaban ƙungiyar Alhaji Yusuf Othman ya bayyana hakan ne inda yake kokawa akan yadda ake samun ƙaruwar har-haren da ake kai wa manyan motoci da ke ɗauke da abinci a wasu jihohin Najeriya. Ƙungiyar ta ce matsalar ta kai matakin da ba za ta zauna tana gani ana sace musu kayan da suka ɗauko ba da sunan wai na gwamnati ne. Shugaban ya ce kayan da suke ɗauka ba na gwamnati ba ne, kamar yadda wasu jama'a ke fakewa da hakan suna tare motocinsu a sassa daban-daban na ƙasar nan suna daka musu wawa. Ƙungiyar ta ce suna nan suna tattaunawa da dukkanin waɗanda abin ya shafa domin ɗaukar mataki kan yadda za su ɓullo wa lamarin, domin a cewarsa ba zai yiwu mambobin nata na aiki ba kuma suna yin asara. Alhaji Usman ya ce ba za su daina dakon ba saboda su mata nan ne suke samun cin abinci, amma za su ɗauki matakan da suka haɗa da tafiya a cikin rukunin motoci. To idan muka dawo nan gida jihar Plateau da ke tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya kuwa, al'ummar Fulani a ƙaramar hukumar Barkin Ladi ta jihar Plateau sun yi kira da kakkausar murya akan abi kadin kisan gillar da aka yi wa wani ɗansu. Al'ummar Fulanin dai sun yi wannan kira ne a jiya Laraba a yayin hira da manema labarai akan zargin da suke yi na cewa 'yan wata ƙabila suna neman tada zaune tsaye a ƙaramar hukumar ta Barkin Ladi.
Wakilin tashar Unity TV da Rediyo Ibrahim Idris Badamasi yana ɗauke mana da rahoto game da wannan zargi.
Al'ummar Fulani na gundumar Nafan Direji da ke karamar hukumar Barkin Ladi a nan jihar Filato sun tsinci kansu cikin yanayi na tashin hankali, inda suke zargin 'yan wata kabila sun kashe musu wani matashi mai suna Abubakar Abdulmumin ɗan kimanin shekaru 20. Haka zalika sun yi zargin cewa an harbe musu wani matashi mai suna Abdulsalam Ibrahim ɗan kimanin shekaru 17, baya ga asarar shanu sama da 104 a yayin da suke kiwo. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3 na ranar Talata, wanda hakan ya tayarwa da al'ummar Fulanin hankali. Shugaban Miyetti Allah na karamar hukumar Barkin Ladi, Alhaji Muhammad Adam Muhammad, ya ce ba su ji daɗin abin da ya faru ba, yana mai cewa sun yi zaton zaman lafiya ya dawo, amma ashe ba haka ba ne.
Muna tunanin an samu zaman lafiya, jiya kasan kawai sai muka ji labari ga harbin shanu, ga harbin masu kiwo, kashe shanu, kashe mai kiwo. Ɗaya mana asibiti, kun je kun gan shi, bai mana daɗi ba. To, farko dai su biya wanda aka musu. Na biyu, a kama wanda suka yi, domin mu ma ana mana haka. Shanunmu ba su yi ɓarna ba, ba su yi komai, za a amfani da jami'an tsaro a riƙe mana shanu sai mun biya. Amma mu a kashe mana shanu, a yi komai, ba za a biya mu ba. A kashe yaro, ba za a biya mu ba. Sai a dinga nuna mana wani barazana mana kamawa. Yanzu ga lissafi shugabanninmu nawa wanda an kama su, me suka yi? Ana so a hana mu baki, a hana mu magana, a mana a danna mu. To yanzu ga zahiri, ba barna ba ne, ba barnan shanu, ba komai, shanu na kiwo kawai aka kashe su da yaran.
Ya ƙara da mika kokan shi ga gwamnati akan ta shiga lamarin wajen yi wa kowa adalci domin samun zaman lafiya mai ɗaurewa, a yayin da yake neman gwamnatin jiha da ta tarayya su bi kadin wannan aika-aika. Mahaifin matashin da aka kashe, Abdulmumin Abdullahi, ya bayyana kokan rashin ɗan nashi kamar haka.
Misalin ƙarfe 7 na yamma aka kira ni, Alhaji Ibrahim ya kira ni akan cewa yaro na wanda aka ɗauka na kiwo, ni ne baban shi kenan, an harbe shi. To, amma kar in yi gaggawan zuwa da daddare ba, in bar shi kamar yau da safe kenan in taso daga Bauchi in zo in gane ma idanuna ga abin da ya faru. Dalilin zuwa na kenan, na zo na samu kuma lalle yaron an harbe shi, amma an yi jana'izar shi. Kira nake yi ga gwamnati ta yi wa Allah, ta yi wa Annabi, ta taimaka, ta ɗauki mataki a kai saboda gudun fitina a gaba.
Shi kuwa a nashi ɓangaren, Salisu Ibrahim, wanda ɗan uwa ne ga Abdulsalam Ibrahim da ya samu raunin harbi da bindiga, ya yi ƙarin haske da suka samu labarin lamarin kamar haka.
Mu sun tafi kiwo ta gefen tsakanin Nyarwai da Fan. So abun da ya faru shine yara sun kira mu sun ce ga Birom sun fito suna ta harbin masu shanu a Katrak, kuma babu dalili, ba wai barna ba, ba wani abu ba. Akalla ba a ƙasar ba sun kashe shanun da suka kai kimanin 27.
To Allah ya kyauta ya kuma kawo mana dawwammamen zaman lafiya a jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya. A labarin ƙetare kuwa, Amurka ta ce za ta ci gaba da ɗora alhaki a kan 'yan Huti bayan da aka kashe akalla mutane biyu lokacin da wani makami mai linzami ya faɗa kan wani jirgin ruwa na Girka a gaɓar tekun Aden. 'Yan ƙungiyar Huti da ke Yemen sun ce matuƙar jirgin ruwan sun yi wato matuƙa jirgin ruwan sun yi watsi da gargaɗin da suka yi musu ne. Harin wadda ya raunata akalla mutane shida bayan waɗanda suka mutu ya faru ne a wajen da ke nisan kilomita 100 a kudu maso yammacin tashar jirgin ruwa da ke wato ta'adin da ke Yemen.
Wannan dai shine hari na farko da ya haddasa mutuwa tun bayan da 'yan Huti suka fara kai hari kan jiragen ruwa na ƙasashen duniya a watan Nuwamba da ya gabata, abin da suke cewa martani ne na nuna goyon bayansu ga Falasɗinawa a Gaza. Masu wannan jirgin ruwa na dakon kaya dai da aka kai wa harin sun ce ana kai musu harin ne a dab da mashigar wato tekun Maliya, kuma a yanzu jirgin na tangal-tangal a ruwa kuma ya kama da wuta. A rawaito cewa sauran ma'aikatan jirgin da suka tsallake rijiya da baya sun tsira ne da 'yan ƙananan jiragen ruwa na kota kwana. To a fagen wasanni kuwa, ƙungiyoyin Real Madrid da Manchester City sun samu nasarar tsallakawa matakin dab da na kusa da na ƙarshe wato a gasar cin kofin zakarun Turai ta Champions League. A yayin karawan wato karan battar da aka buga a daren jiya Laraba, Real Madrid ta sha da ƙyar inda ta yi canjaras da RB Leipzig da ci 1-1 a wasan da aka buga a filin wasan Santiago Bernabeu. Amma Madrid ta ƙetare sakamakon nasarar da ta yi a wasan farko a gidan Leipzig da ci ɗaya mai ban haushi. Vinicius Junior ne dai ya fara jefa ƙwallo a raga a minti na 65 kafin Willi Orban ya farkewa Leipzig a minti na 68. Ita ma Manchester City ta yi nasarar tsallakawa zuwa zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a gasar ta zakarun Turai a karo na bakwai a jere bayan da ta doke FC Copenhagen da ci 3-1 a wasan da aka buga a filin Etihad. Bayan ta ci wasan farko a gidan Copenhagen da ci 3-1, City ta jefa ƙwallo ta biyu a raga a minti na 9 wato na farkon wasa ta kafar Manuel Akanji da Julian Alvarez. Erling Haaland ya ƙara ƙwallo ta uku a ƙarshen rabin lokaci na farko bayan Elyounoussi ya farkewa Copenhagen ƙwallo ɗaya a minti na 29. A halin yanzu dai ƙungiyoyi huɗu ne suka ƙetare zuwa zagayen na gab da wato na gaba zagaye na gaba a gasar ta bana, bayan Bayern Munich da PSG sun yi nasara a wasannin da aka buga a daren Talata da ta gabata. Za kuma a kammala wasannin ne na zagaye na biyu a mako mai zuwa, inda za a tabbatar da ƙungiyoyin da za su kasance a zagayen 'yan takwas na ƙarshe. To wannan labari na wasanni kuma shine kawo mu ƙarshen rahotannin da muka yi wa mai kallo tanadi a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za ku iya bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta, haɗa da wani ɓangare daga cikin wannan labarai da muka kawo muku a daidai wannan lokaci a kafafen na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka tabbatar da zuwan labaran kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir, Haruna Umar shine tace labaran. Ni Suleiman Hassan da na karanto a madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri. A ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.